To wa hajati ilaika, buƙata ta zuwa gare ka Allah, Allah tabkhala alayya, kada kai ruwa gare ni ya Allah, kada ka hana ni. Fi daril bala, a cikin wannan gida na jarabta. Ai duniya dama gidan jarabta ce, to ka jarabce ni da wani abu Allah. Zana sai ni yayin da ahalud duniya, mutanen duniya, wal ahalu, da iyali na yan uwantaka da sauran su, wal quraba da makusata, sun ga irin halin da nake ciki, amma sun manta da ni. Zana sai ni ahlud duniya kenan. Idan mutanen duniya suka manta da ni, wal ahlu, da iyali da sauransu, wal quraba'u, da kuma makusata waɗanda ba yan uwa din ba. Wa'fu anni, ya Allah, kai rangwame gare ni. Ni mai laifi ne kai na yi tirafi ne. Mutum ya yi wato furuci, ya tabbatar da cewa shi mai laifi ne tsakanin shi da Allah. Wa'fu anni, kai rangwame gare ni ya Allah. Wala tu'akhizni, Allah, kada ka riƙa ni bi zunubi, zunuban da nake yi tsakanina da ni da kai. Allah, kai mun kenan waccan buƙatar da nake so zuwa gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, da rahamomin nan naka ya mafi jinƙan masu jinƙai. Duk wani wanda yake jinƙai, to Allah shine arhamar rahimin.
Sirri, sirrin Allahu, sirri mai girman gaske. Idan kowa ya ƙi ka, kowa ya guje ka a lokacin da kake buƙatar taimako, to da izinin Allah,
Wannan shine hakikan.
In ka sa wannan sirri a gaba ka roƙi Allah, to Allah zai baka mafita. Domin duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah ya isa masa.
Shikenan.
Wa man yatawakkal ala Allah Fa huwa hasbu.
Fa hasbu. Shikenan.
Saboda haka wannan sirri ne mai girman gaske.
Alhamdulillah.
Duk wani matsayi mai matsayi, duk wani damar mai dama, to in Allah ya yarda, in aka yi wannan sirri, to duk abin da ya kubuce ko ya gagara, cikin yardar Allah zai yiwu cikin sauƙi.
zai
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo Facebook, TikTok, YouTube channel da dai sauransu. Kuma lambar da muka saba amfani da ita shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +23481 33 33 2289. Ma'ana alamar tara plus kenan, 234, sai 8133332289. To akar makalla, sirrin Allahu, wanda idan aka tara Allahu adadin shi kan bamu 66 ko?
66.
To 66 nan ana buga ta so 66.
Waniltu kenan zai bada waniltu.
Idan aka buga ta so 66, aka ce wa walun, Wa walun tara, wa walun 12.
madarubi Lun.
Sai ya zama 12 nan ma. Wa walun ya zama waniltu.
Waniltu. Na samu.
Na samu.
Ba za ka samu ba ma.
Na'am.
Na samu.
Na samu.
Da sunan kenan.
4356. Haka za a karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu.
Ya Allah.
Na'am. Bayan an gama karanta, sai a karanta huɗu ba.
Hudu ba.
Kafa Karanci bakwai.
karanci bakwai. Eh.
To ko tara.
Ko tara. Na'am.
Ko 11.
Na'am.
Daga bakwai, tara, 11, duk za a iya karanta huɗu ba.
Ana iya karanta huɗu ban haka.
Mara ba? To wace ce huɗu bas?
Huduban ita ce: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Huduban lafzi nata shine: أسألك يا الله يا من لجت إليه الأصوات ko إليه الأصوات, wanda duk mutum ya ɗauka Warsh ko Hafs, bi asnafi lugatin yasalunaka alhajati wa hajati ilayka alla tabkhala alayya fi daril bala'i idza nisani ahlud dunya wal ahlu wal quraba'u wa'fu anni wa la tu'akhidhni bi dhunubi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan shine bakin huduban da ake maimaitawa kafa bakwai ko kafa tara ko kafa 11.
To, ko kuma ya zamanto za a iya yi dukkan gaba.
Dukkan gaba.
Idan aka yi ya Allahu, ya Allahu kafa shida, huɗu Ko kafa ɗaya.
Yawa, sai ka karanta kafa ɗaya. Kafa ɗaya.
Ko kafa uku.
Yawwa.
Sannan in aka karanta ya Allahu ya Allahu kafa 50, sai a karanta huɗubar kafa ɗaya ko kafa uku.
yawwa, Uku. Na'am.
Sai a karanta ya Allahu ya Allahu 300.
Uku. Na'am.
Sannan sai a karanta huɗubar ɗaya ko kafa uku.
Ala kulli aqadin kenan.
Yawwa, sai dukkan dubu a cikin wannan 4000.
Na'am.
To ana iya karanta huɗubar kafa ɗaya ko kafa uku.
Uku. Na'am.
Menene fassarar huɗubar?
A fassarar huɗuban tana cewa, asaluka, ina roƙonka ya Allah.
Na'am.
Wanda ba shi da wata fassara illa a ce mishi ya Allah.
Na'am.
Amma ga amiya, ga amawa.
Na'am.
In aka shigo cikin mu'arifa, to malamai sukan yi ta bayanai a cikin fassaran shi ya Allahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma dai a zahiranci dai ya Allah.
Ya Allah.
Ya man laja ilaihi al-aswatu, ya wanda wato al-aswatu,
Na'am. Na'am.
wato sautuka sukan kawo koke su ta ƙara.
Na'am.
Wannan ya ce wayo Allah, ko wannan ya ce to jomirawo, ko wannan ya ce Kowa da irin yarensa.
Kowa dai da yare. Kwari da dabbobi.
Bi asnafi lugatin.
Da yadda suke kiran Allah.
Suna kowane da irin siffar da yake kiran Allah da ita.
Na'am.
Kuma Allah yana ji.
Yana ji.
Yas'alunaka alhajat, suna ta roƙon buƙatocinsu zuwa gare ka.
Na'am.
Yace to ni wa hajati ilaika, buƙata ta zuwa gare ka. Wannan kaga munajati ne.
Na'am.
Baini wa bainaka, kawai kana kallo keke da keke.
Na'am, ga mutum ga Allah a gaban Allah.
Kawai ga ka abdun, shi ko daɗa.
Na'am.
Yawa, ba in ya to wajen shugaban shi ya kama abin nan akai.
Gaskiya.
Ai fadawan can za su, wasu matan fadawan za su ce ai ma Tashi mai lahi.
Na'am, gaskiya. Gaskiya ne.
To saboda haka ka zo da lahin naka kenan wajen Allah.
Na'am.
Ka zo da lahin naka.
Na'am.
Wa hajati, to wa hajati ilaika, buƙata ta zuwa gare ka Allah, Allah tabkhala alayya, kada kai ruwa gare ni ya Allah, kada ka hana min.
Na'am.
Fi daril bala, a cikin wannan gida na jarabta. Ai duniya dama gidan jarabta ce, to ka jarabce ni da wani abu Allah.
Na'am.
Zana sai ni yayin da ahalud duniya, mutanen duniya, wal ahalu, da iyali na yan uwantaka da sauran su, wal quraba'u, da makusata, sun ga irin halin da nake ciki, amma sun manta da ni. Zana sai ni ahlud duniya kenan. Idan mutanen duniya suka manta da ni, wal ahlu, da iyali da sauransu, wal quraba'u, da kuma makusata waɗanda ba yan uwa din ba.
Na'am.
Wa'fu anni, ya Allah, kai rangwame gare ni.
Na'am.
Ni mai laifi ne kai na yi tirafi ne.
Na'am.
Mutum ya yi wato furuci, ya tabbatar da cewa shi mai laifi ne tsakanin shi da Allah.
Na'am.
Wa'fu anni, kai rangwame gare ni ya Allah. Wala tu'akhizni, Allah, kada ka riƙa ni bi zunubi, zunuban da nake yi tsakanina da ni da kai.
Na'am.
Allah, kai min kenan waccan buƙatar da nake so zuwa gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, da rahamomin nan naka ya mafi jinƙan masu jinƙai. Duk wani wanda yake jinƙai, to Allah shine arhamar rahimin.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan shine huɗuba da za a karanta abin nan akai.
Wanda kamar yadda muka yi bayani, sirrin Allahu ne.
Sirrin Allahu.
So kuma ana
Dama tun can farko ai in ka duba farkon da ce as'aluka ya Allah.
Ya Allah. Na'am.
Saboda haka sai an fara karanta shi kenan.
Na'am.
Sannan sai a zo kuma Ita huɗuba ita ce ainihin buƙata da mutum yake da ita, ita ce ake kira huɗuba.
sai a karanta huɗubar ba. To masha Allah. Insha Allah Rabbi za mu dora a gaba wannan sirri mai girman gaske. Allah ya ba da ikon gwadawa, in an gwada kuma Allah ya amsa ya ba da ijaba cikin gaggawa.
Amin ya Allah.
A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda suke kan YouTube, Facebook da TikTok. Masha Allah, alhamdulillah. Za mu dora a wani sirri na gaba.